ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نرجو رحمته ونخشى عذابه. أما بعد، وبه نستعين وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala awwalan wa akhiran akan wannan dama da ya bamu a yau 5 ga watan Septemba shekara ta 2022 miladiya, shi kuma ya daidai da 8 ne ko? 8 ga watan 2 Muharram a abunan Safar a shekara ta 1444 Hijiriya, a wannan masallaci na Muntada, masallacin da ba za mu taɓa manta da tarihinsa ba, wanda a nan ne malaminmu Fadilatu Sheikh Malam Ja'far Mahmud Adam ya ɗaga amonsa, kuma a nan masallacin Allah ta'ala karɓi rayuwarsa. Wannan masallaci yana daga cikin masallatai da suke cikin zukatanmu a koda yaushe, kuma muke alfahari da su, muke kuma fata Allah ta'ala ya ji kan malaman mu ya gafarta musu. Ba zan jabu da dogon bayani ba, kasancewar ba yau aka fara karatu a wannan masallaci ba mai albarka, illa kawai za mu shiga kai tsaye cikin abin da ya tara mu insha Allah ta'ala. Amma 'yan kwamitin wannan masallaci ina jinjina gare su da kuma godiya ta musamman da ya masu addu'a Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi da gidan aljanna da wannan aiki da suke yi na alkhairi a wannan masallaci. Jajircewa su da ƙoƙarinsu su ya kai mu ga wannan lokaci da kuma wannan karatu da muke fatan Allah ta'ala ya sa mu fara shi a sa'a, Allah kuma ya sanya muna albarka cikin abin da za mu karanta. Mun zaɓi karanta littafin Al-Kaba'ir na al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Usman ibn Qayamuz Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi na wannan malami shi za mu karanta a cikin wannan majalisi insha Allah ta'ala, Al-Kaba'ir. Kafin mu shiga cikin littafin za mu yi tarjamar shi wannan malami a taƙaice ba tare da mu tsawaita ba akan abin da ya shafi shi wannan malami. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, kamar yadda muka ji alkunyarsa ita ce Abu Abdullah, tare da cewa ‘ya'yansa guda uku ne, yana da ‘ya'ya maza biyu da kuma ‘ya mace ɗaya, amma ya fi shahara da wannan alkunya ta Abu Abdullah. Sunansa Muhammad, sunan babansa Ahmad, alkunyar babansa shine Abu Muhammad, kakansa sunansa Usman, kakan babansa shine Qayamuz. An haife shi a garin Damashqa a shekara ta 673, a watan Rabiul Awwal aka haife shi. Ya yi rayuwa ta ilimi, rayuwa ta ‘yanci, rayuwa wadda babu ƙasƙanci a cikinta. Domin Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala, wannan laƙabi nashi na Zahabi laƙabi ne na babansa. Shi kakansa Usman shi ne ya zo garin Damashqa ya zauna kuma haifi zuri'arsa a nan. Allah ya ba shi nutsuwa da tsoron Allah da kuma kame mutuncin kansa, tare da cewa bai shahara da ilimi ba, amma ya shahara da kuma tsoron Allah da kamun kai. Yana da sana'a da yake yi, shine sana'ar kafinta. To lokacin da ɗansa Muhammad ya taso, shi ma ya kama wannan sana'a ta kafinta, amma shi Baban Imamu Zahabi Allah ta'ala ya albarkace shi da shiga cikin harkar ilimi. Don haka daga nan sai ya bar harkar kafinta ya koma harkar zinari, harkar sana'ar gold, ya kuma ƙware a cikinta. Ta kai matakin da ƙwarewarsa a sana'ar gold baya buƙatar in aka kame gold sai ya ɗaura shi akan skeli don ya gane awonsa ko ya gane nauyinsa. Ƙwarewarsa da zinari yasa in ya ɗaga shi a hannunsa ma yana iya gane wannan gram kaza ne, wannan kilo kaza ne. Sannan ƙwarewarsa ta ba shi damar ya iya gane jabun gwal da wanda ba jabu ba. Da haka da ya ɗora shi a hannunsa ya girgiza, to yana iya gane haka. Wannan yasa aka mai laƙabi da sana'arsa ta sai da zinari, shine az-zahab, to sai zama az-zahabi. To shi wannan malami namu ɗa ne ga wannan mutumin. Shi ma da ya taso rayuwa ta yi albarka, bai tsaya maula da kuma dogara da babansa kawai ba, shi ma ya shiga cikin harkar sana'ar zinari, duk da cewa daga baya ya haƙura da kasuwancin saboda harkar ilimi da rubuce-rubuce da ya sa a gabansa. Amma laƙabin az-zahabi laƙabi ne asali na babansa, saboda baban shi ya fara sana'ar zinari, daga baya shi kuma ɗan ya zo koma. Don haka shi da kansa yana alfahari da wannan sana'a, domin a wasu rubuce-rubucensa yana rubuta Ibn Zahabi, ma'ana ɗan mutumin da ya shahara da sana'a ta zinari. Da haka abun alfahari ne a gare shi a jingina shi da wannan sana'a ta sana'ar zinari, tare da cewa shi ma ya shige ta, amma shi ba shi aka fi sani da sana'ar ba sama da yadda aka san babansa da ƙwarewa a cikin wannan sana'ar. Babansa ya harkar ilimi domin ya karanta Sahih Bukhari a hannun malamai da sauran kuma littattafai na ilimi waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba shi damar ya karanta. Wannan malami ya zauna gaban malamai, ya yi karatu a garin Damashqa, wanda aka san shi da siyasa ta mulki. Lokacin da Mamalik suka shiga garin Damashqa sun rikita garin, aƙidodi da yawa sun yawa, irin aƙidar Asha'ira da wasu aƙidodi gurɓatattu da harkar rikice-rikice na addini ya yawa a wannan garin. Aka samu malamai wasu sun karkata zuwa ga rikice-rikice na mazhabobi da kuma rikice-rikice na aqaid. Amma Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala a daidai wannan lokacin Allah ta'ala ta da shi kuma ya kuɓuta daga rikice-rikicen da ake a wannan zamani, ya shahara da harkar neman ilimi. Zahabi rahimahullahu ta'ala ya zama ɗa ne mai biyayya ga mahaifinsa, wanda wannan ya sa bai iya tafiya neman ilimi da wuri ba, ya ci gabar zama ƙarƙashin mahaifinsa. Hatta da aikin hajji bai yi ba sai a shekara ta 697. Waɗansu malamai suka ce 698 sa'an nan Imamu Zahabi bayan rasuwar mahaifinsa ya samu dama zuwa aikin hajji. Baya ya tafiya nesa da mahaifinsa, ƙarƙarin tafiya da za ga yayi don ya je nemi ilimi ba ta wuce je wata 4 ya dawo. Amma bayan rasuwar mahaifinsa ya fantsama bayan ƙasa, ya shiga garuruwa mabambanta inda ya dinga zuwa yana neman ilimi. Ya shiga gari sama da gari 47 a rayuwarsa wajen neman ilimi. Yana da malamai da ya lizimce su, waɗanda ya ƙoƙarin samun ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala. Ya lizimci Ibn Taymiyyah sosai, tare da cewa a wani lokacin yana matashi. Suna daga cikin ƙananan ƙananan almajirai da suka zauna gaban Ibn Taymiyyah, ire-irensu da su al-Imam al-Mizzi, wanda suka samu ilimi mai tarin yawa daga wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da almajirai da suka yi karatu a wajen waɗannan malaman, tare da cewa sun yi karatu wajen Zahabi, irin su al-Imam Subuki da al-Imam Ibn Safadi, duka sun shahara da karɓar ilimi a wajen Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, tare da cewa suna ɗaurawa zuwa ga waɗancan malamai da suka rayu tare da su. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yana daga cikin waɗanda Imam Zahabi ya fa'idanta da iliminsu, kuma aka yi abin da malamai suke ce ma ruwayatul aqran ko kuma ad-dirasa inda al-aqran, Za ka iya samun mutum sa'an ka ne, tare kuke karatu a wajen malami, amma kuma Allah ta'ala ya buɗa mai baiwa wadda Allah bai maka ba. To za ka iya yin karatu a wajensa tare da cewa abokinka ne, ba za a ce mai malaminka kai tsaye ba, sai dai a ce abokinka wani ka yi karatu a wajensa. Ana tabbatar da abokantakar kuma ana tabbatar da malantakar a daidai wannan lokacin gaba. To Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala ya samu wannan tagomashi na alkhairi wajen yin karatu wajen abokansa, kuma sun yi karatu a wajensa. A ɓangaren ilimi, Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala shakundum ne abin da ya shafi ilimi. Malami ne wanda ya ƙware a ɓangaren ƙira'at, domin yana littafi da ya rubuta kan ƙira'at. Malami ne da ya haɗa ƙirawoyin Alƙur'ani da kuma ruwayoyinsu da ake karatu da su. Da haka duk garin da ya je yana shahara da karanta Alƙur'ani a gaban malamai wanda suka ƙware a wannan garin a wajen Ƙur'ani. Da wannan yasa yayi shahara a harkar ƙira'a ta Alƙur'ani. Sannan malami ne da ya shahara akan abin da ya shafi tarihi na malamai magabata, domin idan kana neman littafan da aka rubuta su akan tarihi wanda ya shafi tarihin malamai, to yana da wahala ka iya tsallake littafai Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala. Idan littafinsa bai zo na ɗaya a wajenka ba, to ba kuma littafin da za ka iya cewa zai iya zama na uku sama da wannan littafi ɗin, sai dai shi ya zama na biyu a ko ka yadda ko baka yadda ba. In ka ƙi karɓarsa a na ɗaya, to ba za ka ƙi karɓarsa kuma a na biyu ba. Saboda al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala shi kaɗai ya shahara da littafin da yake rubuta tarihin malamai wanda ya haɗa shekara 700, ƙarni bakwai cif, ya tara tarjamar malamai a cikin littafinsa, tun daga kan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacinsa. Malaman da suka rayu shekara 700 da sarakunan da suka rayu, sai da ya rubuta su a cikin mujalladi 50. Littafinsa Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahir Al'alam yana na cikin mujalladi 50, a wata matsaba'ar ma sun buga shi 57. Ya rubuta tarjamar malami ɗaya bayan ɗaya, malami 40,000 a cikin wannan littafin nasa, wanda ko wannan kaɗai aka ce mutum ya san malami 40,000 a rayuwarsa, to ya gama maka aiki. Ya taskace maka tarihin mutum 40,000, wanda kuma babu littafin da ya wannan abin sai nashi. Bayan wannan littafin nasu kuma sannan shekin littafin Siyar A'lam an-Nubala, wanda Mu'assasatar Risala sun buga shi a cikin mujalladi 30, wata matsabar za ka same shi 37, duka na al'imamu Zahabi ne rahimahullahu ta'ala. Littattafan da ya rubuta a ɓangaren hadisi suna nan da yawa. Akwai Arba'in al-Baladiyya, akwai Salatin al-Baladiyya, akwai littattafai da yawa da ya rubuta akan hadisi. Sannan akwai wanda ya rubuta su akan ilmin rijal, abin da ya shafi ilmin jarh wa ta'dil, wanda ya fi kowanne wahala bayan ilmin ilal a wajen malaman hadisi. Shi ke littafin Mizan al-I'tidal fi Naqd rijal, wanda zaka ga tarihi ne da kuma tarjamar malamai, abin da aka faɗa a kansu, wane siƙa ne, wane da'ifi ne, wane ana karɓar maganarsa in ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, wane ba a karɓa. Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala shi ya ƙware a wannan littafin shi. Zahabi na da rubuce-rubuce da yawa, wanda littattafan da Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala ya rubuta tsakanin wanda ya da kansa da ma'ajim ɗinsa da kuma talhis ɗinsa da kuma tanqih, littattafan da ya rubuta littafi 215, wanda wannan littattafai in ka haɗa su gaba ɗaya sun fi mujallaji 1000 a bayan ƙasa. Karanta waɗannan littattafan gare ka aiki, to ina ga shi kuma da ya rubuta su. Littafi ɗaya mujalladi 50, ɗaya mujalladi 30, ko a nakar nawa? 80. In ka ɗauki kuma mai matsaba'ar da suka buga shi 55, ka ɗauki wancan mai 37, a nan ma kaɗai ka tafi nawa?
90 da wani abu, to 1 bisa 10 kenan, littafi biyu a cikin littafi 215, wanda gawurtaccen malami ne, malami ne babba da Allah subhanahu wataala albarkaci karni na bakwai da shi zuwa karni na takwas. Ya bar ilimi mai tarin yawa. Malami ne da ya shahara kuma da zuhudu da yawan ibada da kankan da kai a cikin lamarin rayuwarsa. Allah bai yi shi da alfahari akan ilimi ba, Allah ya yi shi da tawadu a harkar ilimi. Shi yasa Allah ya sanya mai albarka, muke ganin iliminsa ya wanzu har zuwa yanzu. Ga iliminsa muna ta gani, ana mu'amala da iliminsa. Ya yi tafiye-tafiye da yawa bayan rasuwar mahaifinsa zuwa garuruwa mabambanta. Ya zo ya yi aikin hajji, ya karbi ilimi daga wajen malaman Makka, ya karbi ilimi daga wajen malaman Madina, ya karba a Baghdad, ya karba a ina, ya karba a ina. Ya yi tafiye-tafiye da yawa wajen ya ga ya tara ilimin malamai wanda zai ba shi damar rubuce-rubuce da za a fa'idanta da su. Wannan malami Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala yana da ilimin da ya bar muna a bayan ƙasa wanda za mu ci gaba da fa'idanta da shi a cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Zahabi ya rasu hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 748, wanda ya ɗan yi tsawon rayuwa, bai daidai a duniya ba tun da shekara 75 kawai a duniya. In ka haɗa da shekarun kakansa da shekarar mahaifinsa, sun fi shi daɗewa, domin kakansa sai yi shekara 107 ko 109 a rayuwa. Kaga kakan ya fi shi daɗewa, haka mahaifinsa ya dogon rayuwa shi. Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa ta hadda da kiyaye abu, ana faɗi so ɗaya ya haddace. Haka Allah ya yi wannan bawa nasa. To a gurguje, Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, kamar da muka faɗa, da littattafai da yawa. Daga cikinsu akwai Alkaba'ir. Alkaba'ir littafi ne da ya rubuta shi akan manya-manyan laifuka wanda Allah subhanahu wata'ala ke fushi da su. Dalilin laifi ɗaya a cikin wannan laifukan, Allah subhanahu wata'ala na iya haramta ma bayinsa wata rahamarsa, yana kuma iya jarabta bayinsa da wata uquba ta azaba saboda laifin nan da bayi suka kasance suna aikatawa. To nisbar wannan littafi zuwa ga Imamu Sha Zahabi rahimahullahu ta'ala, babu shakka duk malaman da suka yi tarjamar wannan malami sun ambaci littafin Alkaba'ir daga cikin littattafan da ya rubuta. To amma inda malaman suke da saɓani cewa littafin da yake yawo a hannun mutane mai suna Alkaba'ir, waɗansu malamai suka ce ba shi ne littafin da Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Me hujjar su? Suka ce a cikin littafin akwai hadisai da'ifai, akwai hadisai mawdu'ai wanda suke na ƙarya ne, aka jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suna kallon irin Imamu Zahabi a ɓangaren ilimin hadisi, to bai kamata a ce irin waɗannan hadisan su zo cikin littafinsa. Kamata yadda aka san shi da bin diddigi da ƙalƙala mas'ala da tunkuɗa irin waɗannan hadisan a cikin littattafansa, to bai kamata a ga irin wannan hadisan a cikin littafinsa. Da haka malamai suka rabu gida uku a wajen tabbatar da wannan littafi zuwa gare shi. Babu su da shakka cewa yana littafi mai suna Alkaba'ir, kowa ya yi, amma ina littafin nasa shine rigimar. Waɗansu sai suka ce littafinsa ya rubuta shi sai ya fada a hannun wasu malamai, sai wani malami ya ɗauki littafin sai ya ƙara hadisan da yake ganin cewa ya kamata a kawo su a wannan babi na tsoratar da mutane da gaya musu girman laifin wanda ya aikata laifi iri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Sai zama an ƙara mai hadisai wanda ba su inganta ba. Da haka suke kallon yana da nashi na asali, amma an ƙara masa wasu abubuwa. Me yasa suka ce hujjarsu akwai hadisin da ya zo a cikin wannan littafi a cikin babu tarikus sala, babban laifi da zai magana a kansa mutumin da ya bar sallah da gangan bai yi ta akan lokacinta ba. Ya kawo narkon azaba da Allah ta'ala zai ma wannan mutumin. Sai aka ce an samu wannan hadisi a cikin littafinsa da ya yi aikin tunkuɗa wasu hadisai da bayanin darajar wanda suka yi ruwayar irin wannan hadisan da tona asirin irin waɗannan malaman. An gan shi a cikin Mizanul I'tidal, wanda kuma littafinsa ne, ya ce wannan hadisi hadisi ne na ƙarya, bai inganta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To ta yaya za a same shi a cikin littafinsa kuma bayan kuma yana da wani littafin da ya ce wancan hadisin ƙarya ne, bai inganta ba? Sai suka soki irin wannan hadisin. Wasu sai suka ce a'a, ya san wannan hadisin cewa da'ifi ne, amma ya rubuta littafin ne a farko-farkon rayuwarsa ta neman ilimi, a farko-farkon rayuwarsa ta rubuta ilimin hadisi. Da haka shi yasa sai ya rubuta littafin ba tare da ya ƙware a wajen sanin ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Sai suka ce wannan shi yasa da ya rubuta littafin farkon rayuwarsa ke. To wanda suka zo suka ce ba su yi da wannan maganar ba. Me yasa ba su yi da ita ba? Suka ce ba a samu a rayuwarsa ya zo ya rubuta cewa na barranta daga wancan littafi da ya rubuta a farkon rayuwarta ba. A samu wannan a rayuwarsa ba. Kuma a samu ya zo ya sake gyara rubutun cewa can kuskure ne nan ne daidai ba. Ba a samu ya haka ba. Ba a samu ba. Da haka suka ce ko a yadda nashi ne ko a yadda cewa ba nashi ba ne, wanda kuma ba mai inkarin cewa Imamu Zahabi yana da wani littafi, duk sun yadda. To da haka dole a yadda nashi. Kaso na uku su suka ce littafin na Imamu Zahabi ne, ba su da shakka a kansa, amma a babin at-targhib wa tarhib, tsoratar da mutane akan saban Allah da kwaɗaitar da su akan aikin alkhairi, babu laifi ana iya ruwayar irin waɗannan hadisai a sanya su a cikin littafi, babu matsala. Kun fahimci dalilin su? A babin targhib, kwaɗaitar da mutane wajen aikin wani alkhairi, ɗalibi ka ce mutane duk wanda ya kaza ya lada, ko duk wanda ya kaza Allah zai gafarta masa, duk wanda ya kaza Allah zai bashi lada iri kaza. Suka ce babu laifi a wannan. A babin tsoratarwa ana iya ganin mutum in aka ƙyale shi zai ci gaba da katobarsa da barnarsa, to ana iya kawo wani hadisi ko da maudu'i ne ko da'ifi ne ko hadisi ne wanda rijal ɗinsa ba su da ƙarfi, ana iya sanya shi a cikin littafai saboda tsoratar da mai wannan aikin. Irin wannan hadisan su za gani a cikin Tambihul Ghafilina, irin su ne za ka gani a cikin wasu littattafai irin waɗannan Almanakir, irin su hadisan su ne a cikin littafin al-maqasid na al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Fawaid al-Majmu'a. Wancan na al-Imam Sakhawi, na al-Imam Shaukani kuma shine al-Fawaid al-Majmu'a na Shaukani, kuma na al-Imam Sakhawi shine ɗayan. Da haka duk an ka irin waɗannan hadisan domin tsoratar da mutane akan abin da suke aikata na ba daidai ba. To in aka ce an tunkuɗe wannan hadisan da zaka ji an ce idan mutum yayi kaza duk zar'arsu Allah ba zai karle su ba, Allah ba zai gafarta musu ba, Allah ba zai kaza. To in yana ƙaunar zar'arsa sai ya kau da kai, ba zai aikata wani abu ba. Amma ya ce in kayi laifi inna Allah ghafurun rahimun, sai to ba ai tunda Allah ghafurur rahim ne bari jin laifi na ba matsala. To kallon irin waɗannan malaman hadisi na cewa idan muka zo akan abin da shafi at-targhib wa tarhib tasahalna, ma'ana za mu saki jiki ba matsala a rawaito irin su. Amma idan muka zo akan abin da shafi aqida sai suka ce shaddadna fihi, sai mu tsananta a cikin sa. To wannan yasa waɗansu malamai suka ce Zahabi shi ya kayansa, tunda babi ne tsoratar da mutane akan girman laifuka, da haka ba yadda za a ce masa ba nashi ba ne, suka ce nashi, a bar masa kayansa.
To wannan su ne kaso uku da malamai suka rabu a kansu. Wanda suka ba shi uzuri su ne insu Dr. Abdulrazak, suka ce wannan ba laifi a kalle shi a matsayin targhib wa tarhib ne, a ba shi uzurin kaza kaza kaza. Wanda suka kalli cewa ba nashi ba ne, nashi daban ne, ƙare-ƙare aka mai. Daga cikinsu akwai Sheikh Muhyiddin Al-Mastur, yana kallon wannan da yake yawo a hannun mutane akwai ƙare-ƙaren da ya kamata a ce an cire su, sai ya ciccire irin waɗannan hadisan ya mai da shi akan iya waɗanda suka inganta a cikin littafin. Yana kallon ya kamata a gyara lamarin, ba wai a ƙyale shi haka nan ba. Ala hal, waɗannan aqwal guda uku kowanne kana da dama ka ɗauki duk wanda ya maka a cikinsu. Ni na fi rinjayar a cewa ƙyale littafin nashi ne. Na fi natsuwa da wannan magana cewa a bat wannan littafin nashi, saboda yana daga cikin ƙa'idar malaman cewa idan aka zo a jin targhib wa tarhib a tsananta, tare da cewa manhajinsa ne kuma sukar malaman garinsa da suka ɓoye laifin mutane ba. Tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila sakha. In dai kana bayarwa to duk laifin da kake a gari mutane za su ganin laifinka. Bala'i da muke gani daban-daban, masu saba ma Allah, masu cin riba, masu ha'inci a kasuwancinsu, masu rantsuwar ƙarya a kasuwancinsu, duk su za su kuma ɗauko dukiya suna ba mu muna karɓa muna ci, ba kuma mai ƙyamar wannan abu. Sai zama mai laifi yanzu ba abin kyama ba ne a cikinmu. Wanda kuma sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rage cewa suke yi makaruhi ɗaya, idan suka ga wani na yi a cikinsu gani suke yi kamar Allah ba zai gafarta musu ba, saboda wani na yin makaruhi a cikinsu ba su hana shi ba. To wannan yasa muka ga dacewar ya kamata mu kawo na mu faɗa, mu ɗauko irin waɗanda littattafan waɗanda za su tsoratar da mu bala'in da muke ciki, su gyara mana rayuwarmu da addininmu, su kusanto da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yanda muka yi nesa da rahamar Allah, muka yi nesa da tsoron Allah, ya zama yanzu abin mamaki. Da za a ce malami yana karatu yanzu kawai sai fashe da kuka saboda tsoron Allah, to kana nan zaka fara ganin an yanki daidai inda malami ya fashe da kuka, ana tutturawa a social media ana Allahu akbar, jazaba ta kama malam, tsoron Allah ya kama malam. Sai zama abin mamaki, ga malam yana kuka. Wallahi malam, wanda a da in baka kukan shine za ga zuciyarka ta kekeshe, kekeshe wadda hatta kai ga matsayin ana karanta ayoyin Allah ba za ka yi kuka ba, ana faɗin laifuka ba za ka yi kuka ba. Magabatanmu sun kai matsayin da za ka ga suna shigowa masallaci kawai sai su ga ɗaya daga cikinsu ya fashe da kuka, yana kuka, yana zubar da hawaye, he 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 he. Sai a ga ga ɗan uwa ya kama kuka, ba a san me yasa shi kuka ba. Sai ga kawai sauran sahabbai da tabi'ai sun zo sun zage shi ana ta kuka, ai ta zubar da hawaye. Sai can an samu bayan awa ɗaya awa biyu yana ta kuka, sun zo sun taya shi kuka, sai ya dakata, sai ya ce wai me yasa ka kuka ne? Su ba san dalilin kukan ba, amma su ma sun kama kukan. Sai ya ce me yasa ka kuka? Sai ce wallahi wallahi ina rantsewa da Allah wa rabbil ka'aba, ina lissafawa yau kusan sati na ɗaya babu wata jarabawa da Allah subhanahu wataala ya mu, ko ta tuntube, ko ta ciwon kai, ko ta wani bata mun rai, ko in ga rashi, ko in ga dabba ta taƙi a'a da biyayya. Yace komai normal nake ganin sa, ina tsoron kada ya zama arziki na ne na lahira Allah subhanahu wataala yake ba ni shi ana ba wata jarabawa tsawon sati ɗaya. Kawai sai ga ya sake fashewa da kuka, sai su fashe da kuka su ma su ce lalle ya kamata a yi ma kuka, kana cikin jarabawa. Shi rashin jarabawar shi ma bala'i. Kaga Allah bai jarabce ka ba, kawai yana baka duk inda ka sa hannu samu ne ba rashi. Wannan yakan sa magabata su ji cewa akwai tashin hankali a rayuwarsu, akwai tashin hankali a rayuwarsu. Ibn al-Jawzi, Abdurrahman ibn al-Jawzi, Malami ne da Allah ya ba basira, ya ba shi ƙwarewa da fasaha. Idan ya zo ya zauna masallaci bayan sallar la'asar ranar Juma'a yana wa'azi, majalisinsa gaba ɗaya kuka ake yi. In imani ya ɗan yi rauni, sai a ce mu tafi majalisin Ibn Jauzi don mu yi kuka. Shi kuka ibada ne. Da mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa shi daga cikin abubuwan da idan ka yi su, Allah subhanahu wata'ala na iya sa ba za ka shiga wuta ba. Idanun da suka kwana suna kuka saboda tsoron Allah suna daga cikin wanda za su samu inuwa a harshen Ubangiji a gobe alƙiyama. To wannan kukan da ake yi yasa bayi suka kawo mai ƙara cewa kai wa'azi, iyayen gidanmu su ‘yanta mu, kai wa'azi a ‘yanta mu. Ranar da ya ga sun zo sun mai magana, sai suka jira tsammanin ranar Juma'a in ta zo zai wa'azin, sai ga ya zo ya zauna ya wa'azinsa, amma bai magana ‘yanta bayi ba. Suka je watakila sai sati mai zuwa, yau abin da ya magana a kai, abin da ya shiryo ne a gida zai wa'azi a kai, watakila sati mai zuwa zai magana kan ‘yanta bayi. Sati mai zuwa ya zo, suka sake taruwa, domin daga an gama wa'azi daga nan kowa ‘yanta shi. Suka ga bai magana a ‘yanta bayi ba. Suka sake dakonsa sati na uku. Sati na uku da ya zo ya zauna, sai ya fara magana akan lazza da ake samu ta ‘yanta bawa, da yadda za ka dinga jin ƙarfin imani na shigar ka idan ka ‘yanta bawa, ka fitar daga wani daga cikin ƙuncin rayuwa. Ya dinga kawo ayoyi, fakku rakaba, yana ta kawo ayoyi wanda suke magana akan muhimmancin ‘yanta bawa. Ba a tashi daga majalisin da ba sai da duk wanda yake da bawa a wajen ‘yanta bawansa, saboda tasirin wa'azin da Allah ta'ala ya bashi da shiga zuciya da maganganu suke da shi a cikin kwakwalan bayan Allah. Sai waɗannan bayan maimakon zo su mai godiya, sai suka koma suna zarginsa, suna cewa yanzu kai malam kana da fasaha da za ka yi wannan maganar, tsawon sati 3 mun kawo ma ƙara, ba kai wa'azin nan ba, muka ci gaba da shan wahala tsawon sati 3, sai yau aka yanta mu. Kaga ɗan adam sai ce musu, wallahi tsawon rayuwata ban san ni'imar da bawa yake ji a ransa idan ya yanta bawa ba. A tsawon rayuwata ban san wani daɗi da mutum yake ji idan aka yanta shi ba, ban san da wannan ba. Amma da kuka gaya mun lokacin ban da kosis, amma na dinga faɗi tashi a cikin wannan kwanakin don in samu kuɗin da zan sayi bawa, in ji daɗin da ake ji idan aka mallaki bawa, sannan in ‘yanta shi, in ji daɗin da zan ji a raina idan na ‘yanta wannan bawan, shi kuma in ga farin cikin da zai samu a rayuwarsa. Wannan ne ya sa tsawon sati 3 kuka ban iya yin wa'azin ba, sai da na samu kuɗin na isa yi bawan na ‘yanta shi, sannan ne muku wannan abu. Sannan suka yafe masa, suka ji to baka da laifi. To ita kabira, manyan laifuka, ya ku bayan Allah, suna daga cikin abin da Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kwaɗaitar da mu wajen nisantarsu. In muka nisanci waɗannan laifuka ɗin, Allah subhanahu wata'ala zai iya yafe muna ƙananan laifukanmu, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Allah ya gaya mana cewa idan kun nisanci manyan laifuka, kaba'ir, Allah subhanahu wataala ce da kansa ce zan gafarta muku ƙananan ƙananan laifukanku. Kuna nisanta manyan, Allah zai gafarta muku ƙanana. To sai ka tsaya ga wanne ne manyan laifukan da za ka nisanta, Allah subhanahu wataala kuma ya yafe ma ƙanana. To su ne waɗanda muke so mu sani. Haka Allah subhanahu wataala ce allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa al-lamam. Allah ya gaya mana wanda suke nisanta manyan laifuka, al-kaba'ir, yajtanibuna kaba'ir al-ithmi, su nisanci manyan laifuka, wal fawahisha da kuma alfasha. Sai Allah ta'ala ce illa al-lamam, sai ƴan ƙananan laifuka ba za a iya raba ka da su ba.
Amma idan ka nisanci manyan laifukan, to sai ka samu rahamar Allah subhanahu wataala da gafararsa da jin kansa gare ka, saboda mai ka nisanci manyan laifukan da Allah subhanahu wataala ce ka nisanta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa salawatul khams, duk wanda ya salla biyar, ya ce wal jumu'atu ila al jumu'a, da sallar juma'a zuwa sallar juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da yin azumin Ramadan zuwa Ramadan, sai manzo Allah sai ce mukaffiratun lima bainahuma, masu kankara zunuban da suke tsakaninsu ne, ilai shunubtan kaba'ir, idan kun nisanci manyan laifuka. Kuna nisanta manyan, to Allah subhanahu wataala ya sa shi kuma ƙananan duk ya gafarta muku. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. In kuka nisanci manyan laifukan, Allah ta'ala ce to za mu nisanta muku da ƙananan su kuma za mu yafe muku su. To waɗanne ne waɗanda ya kamata mu nisanta manyan domin Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ƙananan? Wannan shine abin da ya kamata mu sani, shine kuma jigon karatun namu. Mu nisanci manyan don a gafarta mana ƙananan. To waɗanne ne manyan? Shine Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala shi ƙoƙarin tattara nashi har guda 70 da wani abu. Waɗansu malamai suka ce waɗanda za a nisanta ɗin guda bakwai ne. In aka nisanci bakwai, to ragowar Allah ta'ala zai yafe su. Wasu kuma suka ce a guda 9 ne, waɗansu suka ce 20 ne, waɗansu suka ce 100 da wani abu ne. To duk malamin kowa ya kawo nashi yadda zai iya cewa ga kaza ga kaza ga kaza. Ibn Qayyim alaihi rahmatullah ya rasu hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 751. Shi da ya zo sai ya ce a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa, sai ya ce na bibiyi maganganun sahabbai waɗanda suka zo da maganar laifukan da za a nisanta. Sai ya ce jama'tuha min aqwalis sahabati fawajadtuha arba'atu fil qalbi. Yace na bibi maganganun sahabbai sai na ga waɗannan laifukan da aka ce a nisanta guda huɗu a cikin zuciya suke. Sai ce wahiya, na farko su ne ashirku billahi, shirka ga Allah subhanahu wataala, wal israru ala al ma'siya, da ci gaba da saba ma Allah da mutum zai yi da kansa da zuciyarsa ta ci gaba da saba ma Allah. Yace wannan ya daga cikin manyan kaba'ir. Sannan wal qunut min rahmatillah, da ɗebe tsammani daga rahamar Allah subhanahu wataala, ya ce wannan ya daga cikin manyan laifuka. Sannan kuma wal amn min makrillahi, da mutum ya ce ya yarda da azabar Allah subhanahu wataala, duk bala'in da Allah zai min ya yarda a yi masa shi. Yace wannan su ne abin da suka ƙunshi zuciya. Wa arba'atun fil lisan, huɗu ya ce na same su akan harshe. Na farko shaharatu zur, shaidar zir da mutum zai yi, kai shaidar zir, ya ce wannan kabira ce. Wa qazfil muhsanat, da yi ma mutanen kirki katangagu sharri, ka shiga rediyo kai mutum sharri, ka zauna a majalisa ka mutum sharri, ya ce na gansu duk suna daga cikin manyan laifuka. Sannan kuma wal yaminil ghamus, da rantsuwa da mutum yake yi dan ya cuci mutane. Sannan kuma wasihiru, da sihiri da mutane ke yi. Yace wannan guda huɗu su na samu akan harshe. Wa thalathatun fil batni, uku a cikin ciki na gansu. Laifuka guda uku su kuma suna cikin ciki. Na farko sharbul khamr, shan giya, wa akal malil yatim, da cin dukiyar maraya, sannan kuma wa akalin riba, da cin riba. Kaga wannan duk Allah ya tsine musu, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman, akan me wancan. Sannan kuma da wannan ta zo akan riba, cewa duk wanda yake cin riba yana cin wuta ne shi ma a cikin cikinsa. To guda uku ya ce a cikin ciki da gansu. Sannan kuma wa thalathatun fil yadayn, guda uku kuma a hannun mutane na gansu. Na farko A wasnaini fil farj, guda biyu a farjin mutane na gansu. Wahuma az-zina wal liwat, ya ce da zina da luwadi. Wa thalathun fil yadaini, guda uku ma a hannun mutane. Na farko al-qatl, kisan kai. Yanzu gane ya zama ruwan dare, bindiga ake ɗauka ai ta kashe mutane babu dalili. Wannan duk abin da gani mala ya faɗa, ɗaya daga cikin abin da ke sa rahamar Allah ta kauce ga mutane, ɗaya daga cikin kuma abin da ke sa fushin Allah da azabarsa ta sauka akan mutane. Sannan ya ce kuma wasariqa, da sata. Na uku, a guda biyu ne a hannu, sai ce wa wahidatu fil rijlain, ɗaya kuma a kafafun mutane, shine at-tawalli yawm az-zahf, in ana yaƙi mutum ya juya ya gudu, ya ce shi ma wannan laifi ne. Sannan wa wahidatun tata'allaqu bi jami'il jasad, guda ɗaya kuma na ga ta ƙunshi gangar jikin mutum gaba ɗaya, shine uququl walidai, saba mu iyaye. Waɗannan su ne abin da Ibn Qayyim ya iya lissafawa shi a ganinsa su ne kaba'ir, wanda in ka nisance su za a gafarta ma ƙanana. To malamai da yawa sun yi rubutu akan wannan kaba'ir ɗin, sama da malami 125 ya rubuta littafi akan abin da shafi kabira, domin kowa ya sharhin wannan ayoyin da kuma wannan hadisan. Wani wajen lissafinsu ya lissafa abin da ke ganin aka ce wannan su ne kabira, to su ne kabira. Wani kuma yana kallon waɗannan su ne saga'ir. To wajen bambance cewa akwai kabira akwai saghira, malamai sai da suka sake yin saɓani. Wasu malamai suna kallon dan me za a ce akwai ƙaramin laifi, dan me za a ce akwai ƙaramin laifi? Suka ce babu wani ƙaramin laifi, duk laifi laifi ne. Domin suna kallon shi laifi idan ka yi shi wa kai mashi? Allah kai mashi. To dan me za a ce akwai wani ƙaramin laifi? Sai suke gani a nan kamar akwai rena Allah, akwai rena Allah cikin lamarin da za a ce wannan aikin da kai ƙarami ne, da haka ba sai an ɗauki wani dogon zafi a kansa ba, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza kan suna kallon wannan ba abun zafafawa ba ne, da haka wannan ƙananan laifi ne. To waɗannan malamai suka ce bai kamata a kalli wannan maganar da cewa wai akwai wani ƙaramin laifi ba, duk laifi suka ce babban laifi ne, ba wani bambanci tsakanin kaza da kaza da kaza. Wanda sun yi ƙoƙarin ambato wasu daga cikin waɗannan laifukan za su ce in aka ce wannan laifi ne, sai su ce to wannan ƙarami ne, wancan kuma a ce babba ne. Waɗansu suka ce a'a, a bambanci tsakanin al-ma'asiya da kuma al-kabira. Suka ce al-ma'asiya shine in ka yi ta kana da uquba da Allah ta'ala zai maka. Akwai wanda kuma ba faɗi laifin da za a yi maka, uquba da za a yi maka. To sai suka ce wanda ba a faɗi laifin da za a yi maka ba su ne sagha'ir. Wanda ba a faɗi laifin da za a yi maka ba su ne sagha'ir. Misali, idan mutum yanzu ya saba da makwabcinsa, laifi ne ko ba laifi ba ne? To me zunubinsa? Me zunubin shi? Ha? Baka da aya da hadisi zaka ce duk wanda ya saba da makwabcinsa ga ukubar da Allah zai mai, shekara kaza zai a wuta ko a zane shi. Kamar yanzu misali wanda ya sata in ya kai rubu dinar, an faɗi hukuncinsa ko ba faɗi ba? An faɗa, za a yanke mai hannunsa. Wanda ya zina in baya da aure za a mai bulala nawa? 80? A bulala da nawa? 100, afwan. Wanda ya yi shagiya ne sai a mai nawa? 80. To sai suka ce wanda aka faɗi laifinsa shine kabira, wanda ba faɗi laifinsa ba, kamar ka saba da makwabcinka yanzu, babu komai da za a ce ga laifinka. To waɗansu suka yi classifying ɗin waɗannan abubuwa a matsayin su ne saga'ir, wanda kuma aka faɗi laifinsa su ne kabira. Waɗansu suka ce a'a, saga'ir su ne wanda aka faɗi laifinsa kawai na tsayawa ne a duniya, kaba'ir su ne laifinsa yake tafiya lahira, uƙubarsu da azabarsu Allah ta'ala faɗe su a lahira. Kamar mai cin dukiyar maraya, suka ce Allah ya faɗa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Kaga wuta suke ci, to wuta kuma in yi haka ba zai ji zafi ba, amma me ake nufi? Suka ce a can lahira za a ji. Al-iradu an zikrillah, juya mu ambatan Allah baya.
Allah ya faɗi hukumarsa, ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Suka ce kaga Allah ya faɗi hukumarsa, a ina za a yi masa wannan? A lahira. Da haka tunda an faɗi hukumarsa, kabira ce. Cin riba, Allah ta'ala ce innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. To waɗansu malamai sun tsaya sun karkada takardu, sun ba hamata iska, suka ce wannan shine bambanci tsakanin saghira da kabira. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala bai da wannan ra'ayin ba. A cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wannan duk wanda ya gaya maka wannan abu, ya ce to yana kan kuskure. Ya ce akwai abubuwan da ba a faɗi uƙubarsu ba, amma kuma manyan laifuka ne, manyan laifuka ne. Yanzu ka iya zuwa kanka ce muna wanda ya saba da makwabcinsa shi ke da ya yi saghira, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta bayani akan makwabci, yana ta bayani akan makwabci, har yake cewa ban yi tsammanin makwabci ba zai gaji makwabcinsa ba sai da aka sauka mun da ayar hukuncin gado, sannan ban ji an kira makwabci ba a cikinsa. Ga aya tana magana kuma kyautata makwabci, wal jari jul qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Sannan dan ba faɗin hukuma ba ce yana daga cikin ƙananan laifuka. Maƙwabtaka ai ba wasa bace, tana da haƙƙi. Akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya, akwai makwabci mai haƙƙi uku, biyu, akwai makwabci mai haƙƙi uku. Ba ita wai me haƙƙin makwabtakar ba, a'a, makwabta kala uku ne. Akwai makwabci wanda ke kafiri ne, makwabcinka ne, kuma dole ka ba shi haƙƙinsa na maƙwabtaka, abubuwa guda shida da suka rataya a kansa. Akwai makwabci mai haƙƙi biyu, shine makwabci kuma musulmi, ga haƙƙin maƙwabtaka ga haƙƙin musulunci. Akwai makwabci mai haƙƙi uku, shine ɗan uwa, ga ƴan uwantaka haƙƙinta na jini, ga kuma haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin musulunci. To duk kai buris da wannan kuma ka ce kai ƙaramin laifi. Saba ma iyaye. Fa kawo aya ko hadisi da aka ce ga azabar wanda ya saba ma iyayensa a lahira, sai ka ga baka da shi. To don baka da wannan, ba a faɗi narkon azabar da za a mai ba, sai ka ce shi yana daga cikin ƙananan laifuka. Saba ma iyaye wasa ne. To ire-iren waɗannan sai malamin suka kalla da matsayin cewa duk abin da ya zo da nassi na tsinuwa daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce kabira ne. Misali, la'ana Allahu man awa muhdisan, duk wanda ya ba mu mai laifi mafaka, ana neman kidnapper, ana neman barawo da za a yanke mai hukunci, sai ka zo ka ɓoye shi, hukunci bai hau kansa ba, Allah ya tsine maka albarka. La'ana Allahu man ghayyara mana al-ard, Allah ya tsine ma wanda ya canza mutane alamar su. Ga signboard na hanyar Gwarzo yana kallon yamma daga nan jihar Kano, sai ka zo ka samu signboard sai ka juya shi, sai kuma yana kallon hanyar Bebeji. Sai mutum ya zo tafiya kawai kama hanyar Bebeji ya kama kudu ya kama tafiya, Allah ya tsine maka albarka. La'ana Allahu alwasila wal mustawsila, Allah ya tsine matar ta ƙara gashi da wadda ta ƙara mata. La'ana Allahu alwashima wal mustawshima, Allah ya tsine mu wadda ta yi gyaran gida ko ta yi abin nan gyaran wushiriya, Allah ya tsine mata da ita da wadda ta, Allah ya tsine masu. Suka ce wannan duk suna cikin kaba'ir, suna cikin kaba'ir. Sannan ga waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza, suna cikin kaba'ir in ka aikata su. To kabirar da kake buƙata yanzu ka sani ka barta, shine daga nan ka gama tantance ta sai ka gane kuma kaza da kaza in na yi su, su kuma ba matsala, za a gafarta musu saboda na bar manyan. Hasada, me aya akan hasada ko hadisi akan hasada? Sai ka ga baka da su watakila a zahiran, amma kuma manyan laifuka ne, ba ƙananan laifuka ba ne. Hasada bala'i ce, hasada wuta take kai mutum, har aka ce ka nemi tsari daga sharrin mai ita, wa min sharri hasidin idza hasad. To kaga hasada babban laifi ce, amma ba ga ma hukumar wanda yake ba, ko ba karaman laifi bace, babban laifi ce. To irin wa'in wannan abubuwan gaba ɗaya Dole sai mun fahimce su, mun san me ake ce mai laifi babba wanda za mu yi ƙoƙari mu kauce mai, domin mu samu wannan garaɓasa cewa ko da mun yi ƙaramin, Allah ta'ala zai iya yafe muna. Ba mala'ika a cikinmu, babu kuma ba annabi a cikinmu, dole sai mun saba ma Allah. Duk yadda muke ƙoƙarin mu kauce mu saban Allah, Allah sai mun yi. Amma kai matsayinka na bawa, abinda Allah subhanahu wataala ke buƙata gare ka shine me? Takaita saban. Takaita sabo ake buƙata gare ka. Zaka ga mutum yanzu ka ji haushin me yasa yake da kaza, kai baka da kaza. Wannan haramun ne, hasada sunanta. Hasada sunanta. In kai haka sai Allah ya maka hukuma. Ka kalli wani abu haramun ne, kuma ka dan ƙara kallonsa, wannan haramun ne. Tafiya da tsiraici haramun ne, kabira ce. Saboda ƙur'ani in yayi magana ce kar a yi kaza, to in aka yi kishiyarsa to an yi kabira. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijza ahli al-bayt wa yutahhirakum tatheera. To yau tsiraici ya zama ado a gare mu. Tsiraici ya zama ado. Kana da addini amma za ka zo kallon labarai, ka kunna tashar da kake so ka kalla, newscasters din, masu labarin, presenters din, ba hijabi za ta sa ba, ba gyale za ta sa ba, ba dan kwali za ta sa ba. Za ta fito kawai ta yi attachment, ta gyara gashin ta, tsaya tana ta turanci, kuma kana kallanta, wai ba ita kake kallo ba, labarin kake kallo, kake saurare. Me buƙatar sai ka kalle ta? Baka da buƙatar sai ka kalle ta. Baka da buƙatar sai ka kalle ta. Ci gaba da kallanta da kake yi, shi abin da kake buƙata ka sani bai kai girman laifin kuma da kake aikatawa. Domin sauraron labarai ba wajibi ba ne, kallon tsiraici kuma haramun ne, kabira ce. To ka dawo gida cikin iyali kuma kana kallon labarai. Bar maganin mai kallon fina-finai da shi da iyalinsa, a dawo mai kallon labarin, shi in ka taba shi labari yake karanta. Dawo labarin kuma wanda zai zo ya buɗe rediyo kawai a ya dinga sauraron labari, ko ya saurari labari don yi dariya, ko a bashi labarin kawai wani abu da yake ta faruwa, wanda barin wannan abun ba zai haramta mai wani abu. To shi wannan laifi ne ko ba laifi ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Allah ya tsine mutumin da yake zuwa na ba mutane labari dan me? Dan su yi dariya. Wailul liman yuhaddisu an-nas bi hadithin liyadhaku bihi. Allah ya tsine mutumin da ya zo yana ba da labari ga mutane dan kawai su yi dariya. To wani ba aikinsa shine baka labarin muƙyaƙyata. Yaushe ka samu nutsuwa a imanin zuciyarka da kake buƙata lokacin dariya? Yaushe ka zama mai imanin gaskiya da zaka ce dariya kake buƙata kai? Zaka yi wa musulmi, dole sai mun san menene shari'ar Allah ta ce mu kiyaye idan har muna son mu samu gafar Allah subhanahu wataala. Da wannan gajerewar shimfiɗa watakila za mu iya fahimtar shi littafin da abin da ya kunsa da kuma dalilin sanya karatun da kuma sanin shi mai littafin. Ya rasu shekara ta 748 kamar yadda muka faɗa, a rayuwarsa gaba da shekara 75 yayi. Dole mu takaita a nan tunda a lokaci yayi. Insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu tashi akan abin da yake na farko a cikin littafi, shine ashirku billahi subhanahu wa ta'ala. Abin da muka faɗi daidai a wannan muqaddima da shimfiɗa da muka yi, Allah ta'ala ba mu ladarsa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma muna roƙon Allah ta'ala cikin afuwarsa da lufinsa Allah ta'ala ya fi mu ne gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.